علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Litinin 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436. Wannan rana ta yi daidai da 29 ga watan 6 shekara ta 2015 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 25 a cikin Suratu Hud a cikin karatunmu da muke na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka a wannan masallaci na Alfurqan. A tambayoyin da suka zo, tambaya ta farko akan wato addu'a a cikin sallah. Akan addu'a a cikin sallah, shin ya halatta mutum ya yi addu'a a cikin sallah da wani yare wanda yake ba larabci ba, musamman a cikin sujada, ko ko bai halatta ba? A wannan matsala asali akan wannan hadithin Abdullahi dan Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb, ruku'u ku girmama Allah a ciki, wa amma sujud fashtaghilu bid-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Sujada kuwa ku shagalta da addu'a, ya cancanta a amsa muku addu'a ku da kuka yi a cikin sujada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itlaqi, ya saki ba kaidi kan cewa ku yi addu'a, bai kayyade ba. A addu'a a babinta an kayyade, an bar mutum da abin da ya sauƙaƙa a gare shi. Wani asalin a wannan babin shine hadithin Abdullahi bin Mas'ud a cikin bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya musu at-tashahhud, tahiya. Ya gaya musu ya ce idan mutum ya karanta tahiya yayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce thumma liyahtar min ad-du'a'i a'jabahu, sannan ya zaɓi daga addu'a, ya zaɓi abin da ya fi so a gare shi na addu'a, abin da ya fi ƙayatarwa a gare shi na addu'a. To kaga an bar abin ga mutum, shi zai zaɓi addu'ar da zai yi. To abin da ku aka bar ma mutum a wajen an ce shi zai yi, ya nuna kan cewa ba lafazi ne muta'abbadun bihi ba da ake ibada da shi. An ƙyale ka, an ce ka zaɓi wanda kake so, ba lafazi ne da aka ce na ibada da dole wanda aka koya maka shi za ka yi ba. To in ko babu lafazi wanda aka ayyana shi ga mutum, to duk wanda ya sauƙaƙa gare shi shi zai yi. Wanda ya sauƙaƙa gare shi idan shi balarabe ne ya yi da larabci, wanda ya sauƙaƙa gare shi idan shi balarabe ne bai iya larabci ba ya yi da yarensa, domin shi ne abin da zai iya na addu'ar da ta ƙayatar da shi. An ƙyale masa zaɓin addu'arsa. Saboda haka kamar wannan izini ne a gare shi kan ya yi addu'ar da zai iya. Idan abin da zai iya da larabci ne sai ya yi, in ba da larabci ba ne sai ya yi da yarensa. Shi yasa Maliku rahmatullahi alaihi yake cewa ina kima wanda ya iya larabci ya yi addu'a da wani yare in ba larabci ba. Kaga ya ƙayyade da cewa wanda ya iya larabci, kuma shi ma sai ya ce masa ina ƙi masa, ma'ana ba haramun ba, wato ba wai haramun ba ne ko da ya iya larabci ya yi addu'a da yarensa, sai dai makruhi ne, saboda Allah ya fifita wannan yare, ya fifita ya zaɓi wannan harshe. Amma dukkan wani lafazi wanda yake an ce a yi addu'a da shi ko a yi ibada da shi, to wannan lafazin ya ayyana.
Ke ta zare ne. Eh, ina Ismail, ai Ismail magana sai ya duba shi. To shikenan. Na'am, saboda haka abin da duk lafazi wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ai addu'a da shi, to a takaita da wannan lafazin. Kun ga kamar addu'ar bacci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma Albara'u ibn Azib ita. Da Albara'u ibn Azib ya zo biyawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshenta sai ya ce amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi rasulika alladhi arsalta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la, wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Duk da annabi da ar-rasul ya zo a cikin wajen malaman hadisi suna mubadala da su, suna canza su, qala an-nabiyyu su ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan saboda lafazi ne wanda yake roƙon Allah da wannan lafazin ibada ne, sai ya ce masa a'a, ya gyara masa ya ce ka ce wa bi nabiyyika alladhi arsalta, kamar yadda na koya maka. To amma lafazin da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya koyar da shi ba, shi kansa salawatullahi wa salamu alaihi ya ƙyale ka ka zaɓi wanda kake so, to ba za a ce ka ƙayyade da wani lafazi muayyani ba. Sai kai abin da kake so kuma daidai gwargwadon iyawarka. In yarenka Hausa ne ka yi da Hausa, in yarenka Turanci ne ka yi da Turanci. Babu dalili da ya ce dole sai ka yi da Larabci, babu dalili. Saboda shi yasa ne ma Imamu Ahmad yake cewa wanda yake sabon musulmi, wanda yake sabon musulunta, bai haddace tahiya ba, bai haddace tashahhud ba, amma ya iya kiyaye ma'anarta, to ya karanta tahiyar da yaransa a cikin sallah. Tahiya ma fa kenan, ba addu'a ba. Imam Ahmad ya ce in ya zo bai iya attahiyatu lillah wa tayyibatu salawatu lillah, bai haddace da Larabci ba, amma ya haddace ma'anar da zai iya yi da yaransa, to ya karanta tahiya da yaransa. Maimakon ya zauna shiru bai yi tahiya ba, bai yi ta Larabcin ba, kuma ya zauna shiru bai yi da yaransa ba, ya ce gara ya karanta ta da yaransa. Ya ce wa haka za sa'iru azkaris sala, haka nan dukkan zikiri na sallah, idan bai iya da Larabci ba amma ya riƙe ma'anar da yaransa saboda shi sabon musulmi ne, to ya yi da yaransa. Irin su subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim ɗin nan, duk a wajen wannan riwaya ta mazhabar ta Imam Ahmad nassi ne daga gare shi cewa zai iya yi da yaransa. To idan sun halatta masa yayi azkarus sala wanda su an kawo lafazin su ma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rashin iyawa, to min babu aula abin da aka ƙyale ma mutum kan cewa shi kansa ya zaɓi lafazin da zai yi addu'a da shi yayi. Saboda haka kada a babu takura ga mutum daidai gwargwado, amma wanda ya yi Larabci to abin da yake mafi soyuwa gare shi, hatta inda aka ce ya zaɓi addu'ar da yake so, idan zai yi yayi da Larabci, wannan shine yafi. Wannan ya ce mahaifiyata tana da rauni wajen ibada, musamman a wannan wata na Ramadan. Shin zan iya, idan na yi wani aiki na ibada kamar sallah ko karatun Alkur'ani, zan iya roƙon Allah ya raba mana ladan ni da ita? Don Allah ina roƙon a yi mata addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa ta akan bautar Allah, Allah ya haɗa ta da rahamarsa, ya haɗa mu baki ɗaya a cikin rahamarsa. Baya daga cikin koyarwar magabata kan cewar idan mutum ya yi aikin ibada ya ce Allah ya isar da ladan ga wani. Wannan baya, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya yi nassi akan wannan. Amma mutum zai iya aikin ibada, in ya yi aikin ibada ya yi tawassuli da wannan aikin ibadan ya yi ma wato mamacin nasa ko magabacin nasa ko mahaifan nasa addu'a da wannan ibadar da ya yi, ya yi tawassuli da ita. Saboda ita ibada tsani ce kan mutum ya samu karbuwa wajen Allah. Amma sha'anin lada ba kamar abin duniya ba ne. Na farko tukuna kana da tabbas cewa idan Allah ya baka ladan kana da iko a kansa, kana da ikon tasarrufi a kansa, da har zaka ce zaka raba ma wannan, ya ba, a ba ma wannan rabi, a ba ma wannan sulusi, a ba ma wannan rubu'i. Ai ana yin wannan ne akan kyauta da kake da iko a kanta. Lada ne Allah ya baka, an rubuta maka, baka da iko a kansa. Lada ne na falala daga Allah, baka san haƙiƙaninsa ba. Wannan akwai bayan maganar Sheikh Islam, akwai malamin mu Sheikh Mahmud Wul Zidan, Allah ya ji kansa. Ya rasu yau shekara kusan 20 da yau shekara kusan 23 kenan a Madina. Allah ya ji kansa.
Malamin mazhaban Malikiya ne, yana da risala da ya rubuta akan wannan, akan waɗanda suke zuwa su ɗauki mutane haya su biya su kan su karatun Alƙur'ani, Allah ya kai ladan ga 'yan uwansu da suka mutu. Yake cewa wannan ijara ce batila, ijara ce da take ɓatacciya a cikin fiƙihu. Malamin fiƙihu ne. Yace na farko ana yin ijara ne akan abin da kake da ikon ka bayar da shi, aikin da kake zaka iya bayar da shi. Za a ɗauke ka haya, tela ne a ɗauke ka aiki akan tela, burkila ne a ɗauke ka aiki, kana da ƙarfin ka san yadda za ka yi aikin burkila ɗin. To amma wannan jingar da aka yi maka akan abin da kake da ikon yi ne shine lada. Kana da ikon samun ladan, ka tabbatar ka samu ladan, ballantana har ai maka jinga akan cewar zaka ba da ladan ga wani. Kuma in ma ka samu ladan, kana da iko akan kai tasarrufi a wannan ladan, duk babu dalili akan wannan. Saboda haka ya ce ijara ce batila. Saboda haka shi yasa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin wannan da ake masa tambaya irin wannan akan mutum yayi karatun Alkur'ani ya ce Allah ya kai ladan garan iyayensa, ya ce a'a, kai karatun Alkur'ani sannan kai ma iyayen addu'a. Wannan shine ya dace da abin da magabata suke yi. Amma ka ce Allah ya kai ladan gare su, wannan magabata ba sa yi. Kuma bayan ga kuma sauran irin abubuwa da fuqaha'u suka bayyana na kan cewa baka da iko akan wannan ladan, ballantana ka ce har za ka yi kyautarsa ko za ka raba shi tare da wani. Don haka abin da ya kamata ka yi ma mahaifiyarka yayin da take ta raunana wajen yin ayyukan ibada shine ka nuna mata ayyukan ibada wanda za ta yi duk da raunin nata. Zikiri, tana kwance akan gadonta ba ta iya motsi, ta ta ambaton Allah. Ka nuna mata istighfari da tasbihi da tahmidi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kalmomin da Allah yake sanya su su nauyi a cikin sikeli, da sauran azkar na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda tana kwance akan gadonta sai ta rinka yi da abin da zai kai ta zuwa ga daraja maɗaukakiya a cikin aljanna. Abin da kuma na sauran ayyukan ibada da ba za ta yi ba, idan kai kayi, kai mata addu'a kan Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya bata cikawa da imani, Allah ya ɗaukaka darajarta, Allah ya bata aljanna, Allah ya tsira da shi daga wuta. Dukkan kyawawan addu'o'i kai mata bayan kayi aikin ibadar taka. Wannan shine sai ka samu ladan nagarta ga mahaifiyarka da kyautatawa gare ta. Eh, wannan kuɗin bai halatta ba. Wannan kuɗin bai domin ijara ce batila. Ijara ce batila. In an ba su sadaka ne, to wannan sadaka daban ne. Amma jinga, ai jinga ake yi. Jinga ake yi tunda kowane izifi akwai kuɗinsa. Eh, kowane izifi akwai kuɗinsa. Saboda haka jinga ne. Ijara ce. Saboda haka ijara ce batila. Abinda suka ce haramun ne. Amma in aka ba su sadaka da niyyar sadaka da jin cewa waɗannan makaranta Alƙur'ani ne kuma su suka fi kowa cancantar a kyautata musu, aka kyautata musu saboda karatunsu na Alƙur'ani, aka ce su rinƙa ma mutum ya ce da Allah a rinƙa ma mahaifiyata addu'a, ga sadaka kuma. Wannan neman sa kai kuma ka ba shi sadaka, kuma ka nemi cewar daga cikin abin da zai na 'yan uwantakan musulunci a bisa san ransa, a bisa sansa, ganin damarsa, ya yi mata addu'a tsakaninsa da Allah, ba wai ka ɗauke shi haya ba. In ka ɗauke shi haya, to ɗaya daga cikin fuskokin da suke nuna butlanin wannan shine yayin da ka ɗauke shi haya akan yayi wannan aikin ibada, me sharaɗin karɓuwar ibada? Ba ikhlasi ba? To shi kuma yayi ne don abin duniya. Saboda haka ibadar ma gabaki ɗaya bata karɓu ba, dan yayi don abin duniya ne. In ƙira'a ce bata karɓu ba, in wata sallah ce ko wani azumi ne bai karɓu ba, saboda an biya shi a duniya. Sharaɗin ibada kuma ya zamanto kan cewa mutum yayi fi sabilillahi. Duk waɗannan fuskoki ban sani ba ko zan iya ganin wannan risalar a mumkin a buga ta, dan da rubutun hannunsa ya rubuta ta da dalilai masu yawa. Taƙila cikin bincike littafai zan Allah da zan binciko ta a buga ta, za a amfana da ita sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. وقال الملأ الذين نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce walaƙad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Lallai wallahi mun aika annabi Nuhu, mun aika Nuhu ila qaumihi ya zuwa ga mutanansa, inni lakum nadhirun mubin. Yace musu ni mai gargaɗi ne a gare ku mabayyani, ni wato ni mai gargaɗi ne mabayyani a gare ku. Kamar yadda muka ambata, wannan shine farkon bayanin kissoshin annabawa da suka zo, wanda suka zo Allah Maɗaukakin sarki ya kawo su ne a matsayin tafsili, bayani ga abin da ya kawo shi a dunkule na cewar wato a ƙungiyoyin guda biyu misalinsu shine misalin mai ji mai gani da misalin kurma makaho. To za mu gani cewa annabawa da mabiyansu su ne a matsayin masu ji masu gani, mabiyan annabawa kuma su ne makafi kurame. Abu na biyu kuma, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewar sakamakon masu ƙira alƙarya ga Allah shine a wannan duniyar, a cikin duniyar nan ba su gagara Allah ba, kuma ba su samu wani wanda zai taimake su ba yayin da hukuncin Allah ya sauka a kansu. To za mu ga haka Allah ya kawo shi a dunkule, to za mu gan shi bit tafsil, wanda kuma duk a cikin wannan sai ya ƙunshi maƙasudinsa shine wato ban haƙuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mummune ma domin su koyi da shi wajen haƙurƙurtar da shi da Allah ta'ala yake yi, cewa haka waɗanda suka gabaci kafiran zamaninsa haka su ma suka yi annabawansu, kuma ƙarshensu ya zamanto ba kyakkyawa ba. Saboda haka a cikin wannan akwai tabbatar masa kan cewa su ma waɗannan in suka ci gaba ƙarshensu zai zamanto kamar ƙarshen waɗanda suka gabace su ne. To na farkon su shine annabin Allah Nuhu, kuma shine farkon manzannin Allah, farkon wanda aka bashi shari'a. Manzo shine wanda Allah ta'ala ya aiko shi da saƙo kuma ya bashi shari'a. Ya aiko shi da saƙo kan ya isar kuma ya bashi shari'a. Shi ko annabi Allah ya aiko shi da saƙo, ya aiko shi da ya isar, amma yana shari'ar wani manzo wanda yake gabaninsa, shi ba shi da tasa shari'a kamar annabawan Bani Isra'il. Shine bambanci tsakanin annabi da manzo. Ba wai annabi shine wanda Allah ya bashi wahayi ya ce amma kada ya gaya ma kowa ba. A'a, kowane annabi Allah da ya bashi wahayi ya bashi umarnin ya isar da wahayi ne. Sai dai bambancin tsakaninsu shine manzo yana da shari'a. To annabi Nuhu shine farkon manzanni, shine farkon wanda Allah ya bashi shari'a. Kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira, hadisin shafa'a, cewa yayin da muminai za su je wajen annabawa, su fara da annabi Adam suna neman ya musu ceto a wajen Allah. Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, yana jin tsoron fuskantar Allah, sai ce su je wajen annabi Nuhu. In suka zo sai su ce, ya Nuhu, anta awwalur rusul, kai ne farkon manzanni, alladhi ba'athahu Allahu ila alladhi ba'athahu Allah, wanda Allah ya aiko shi. Kaga sai su ce masa shine farkon manzanni. To wannan haka annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan hikaya. To Allah ta'ala ya ce hakika lallai mun aiko shi. Allah ya kawo wato lam wadda in ka ganta in ta zo lam da take zuwa bayan waw a farkon jumla Ita ce wadda ake ce mata almuwatti'atu lil qasam, wadda take shimfiɗa akan rantsuwa, wato tana nuni ga rantsuwa. Kuma Allah ya ƙarfafa wannan rantsuwar da qad ta tahqiqi, ta tabbatarwa. Allah ya ce wato lallai haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu. To yawanci ba a fara ma mutum magana da rantsuwa da tabbatar da ƙarfafa gaskiyar maganar da ake faɗa sai idan shi ya yi inkari. To tunda kuwa ba su yi inkari ba, amma sai aka tsayar da waɗanda ake karanta musu wannan alƙur'anin su ne kafirai, aka tsayar da su a matsayin masu inkari, wato tamkar ma sun yi inkarin annabi Nuhu ne. Shine sai Allah ya rantsi ya tabbatar domin ya nuna cewar haƙiƙa wannan abin ya afku a tarihi, kuma tarihi ya tabbatar da samuwar annabi Nuhu. Samuwar annabi Nuhu ya tabbata a tarihi saboda tsufana abu ne wanda yake tarihi ya tabbatar da shi, da abubuwa da aka samu shaidu na ilimin tarihi, na ilimin tarihin ɗan adam da ya tabbatar da kan cewa an yi ruwan tufan. To Allah ya ce ya aiko annabi Nuhu ya zuwa ga mutanensa, inni lakum nadhirun mubin. Ga abin da ya ce musu, inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mabayyani a gare ku. Wannan shine nuna sanar da su cewa shi naɗin Allah ne da ya masa na annabci. A wata ƙira'ar ta zo da fataha akan alhamza ɗin inna ɗin nan, maimakon inni walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin, sai ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi anni lakum nadhirun mubin, da cewar ni mai gargaɗi ne gare ku, mabayyanin gargaɗi. Allah ta'budu illallah. Saƙon shine wannan tafsiri ne na walaqad arsalna, mun aiko shi. Menene saƙon, menene aiken? Shine kada ku bauta ma kowa sai Allah. Wannan shine wannan. A cikin wannan akwai tabbatar da cewa dukkan manzanni abin da suka zo da shi shine saƙo guda ɗaya, tabbatar da tauhidi kafin komai. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, lallai ni ina tsoron azabar rana mai raɗaɗi a gare ku. Wato ranar ita ce aka sifanta ta da cewa mai raɗaɗi domin isa matuƙa wajen nuna raɗaɗin wannan azabar, domin azabar ce ta yi tsanani sai ta sanya ranar ma gabaki ɗaya ta zamanto matsananciya. Waɗansu suna cewar wannan azaba yaumin alim, alim ɗin nan sifa ce ta azaba, amma an yi mata jarra lil mujawara saboda makwabtakar yawm, amma asali alim ɗin sifa ne na azaba. Wato an aiko ni ina jin tsoron azaba mai raɗaɗi a wannan rana a gare ku. Azaba mai raɗaɗi a wata rana ita ce ranar alƙiyama, ko kuma ranar saukar azabar halaka wadda take za ta afku a duniya, duk za ta iya ɗaukan wannan. Domin ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da mutane rana ce wadda take a rana ce ta tsiya, rana ce ranar da babu alheri. Fi yawmi nahsin mustamir, haka Allah ya ambace ta dangane da mutanen Annabi Hud, rana wadda take ba ta rana marasa rana ta rashin sa'a, domin ita ce ranar rashin arziki da babu kamarta, ranar da Allah ya halakar da mutum, domin daga wannan ranar abin da zai biyo baya babu komai a kansa in ba sharri ba da ƙarin sharri. Allah ya kiyashe mu. Faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, al mala'u wato manyan mutane waɗanda suka kafirta daga cikin mutanensa, wato ya zo ne daga mala'a na cika, suna cika ido da wato a mazharunsu da abin da suke bayyana ga mutane, saboda suna da mukami, suna da kyawawan kaya, suna da abin hannunsu, suna da matsayi, suna da faɗa aji, saboda haka suna cika idon mutane. Shi yasa aka ce musu almala, wato masu cika idon mutane. Kuma su ne bisa al'ada, su ne waɗanda suke kauce ma saƙon annabawa. Manyan mutane galiban su ne suke faɗa da annabawa, domin su ne suke ganin cewar za a zo a janye shimfiɗa daga ƙarƙashin ƙafafunsu, domin su ne a cikin al'umma suke ganin tsarin da ake bi na shirka da kafircin ya yi musu, domin har ya ba su matsayi. Saboda haka yayin da aka zo za da saƙon annabawa ya zo da juyin juya hali, sai ya zamanto wannan saƙon kamar wato ya nuna cewar za a yi musu juyin juya hali, ya zamanto su ne a ƙasa, Ko kuma an ƙwace musu matsayinsu. Kamar yadda muka gani a suratu Yunus, mutanen Annabi Musa suna cewa aji'tana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ard. Kun zo ne kuma yadda mu gabarin abin da muka sami iyayenmu a kai, kuma girma ya kasance gare ku, wato ya zamanto maimakon mu ku ake girmamawa. To shi yasa galibi sai ka samu almala'u, wato su ne waɗanda suke jayayya da annabawa. Menene abin da suka faɗa? Allah ya yi hikayar maganarsu da cewa sun ce ma naraka illa basharan mithlana, mu ba ma ganin ka face mutum tamkar mu, wato ba ma ganin ka, kai ba mala'ika ba ne, kai ba aljani ba ne, kuma kai ba wani abu kake da shi ba wanda yake kafi mu da shi. Saboda haka sun da ka zo da wannan sifar ta bashariya, baka zo da wani sifa wanda yake a zahiri ka nuna kafi mu ba, ba za mu yadda da kai ba. Wato sun yi inkarin fifitawar Allah wadda take mai gani da basirar zuci shi yake ganinta. Mai gani da basirar zuci shi yake ganin wannan fifitawar, ya ga hali, ya ga cewa wato Allah ya bama wannan bawa wanda ya zaɓa ya zamanto annabi, ya ba shi sifofi kyawawa, dukkan sifofin da wato hankali yake tabbatar da rinjayensu sun tabbata gare shi, domin dukkan annabawa haka suke. Kowane annabi za ka same shi shine mafi rinjaye wajen hankali a cikin mutanensa, shine mafi rinjaye wajen amana, shine mafi gaskiya cikin annabawa cikin mutanensa. Dukkan wata sifa ta kamala Allah maɗaukakin sarki zai bashi ita, wanda ba lalle wannan sifar ta bayyana ga mutum ba a zahiri, domin mutane da me suke aunawa? Suna aunawa ne da sifar ɗaukakar duniya, kyan jiki, yawan dukiya, kyan tufafi da matsayi a duniya. Duk waɗannan abin shine ke tsokane wa mutane ido. Amma sauran sifofi waɗanda Allah yakan ba ma mutum na rinjayen hankali da gaskiya da kunya da amana da kyauta da jarinta da fifita waɗansu a kanka da rashin son kai, dukkan waɗannan sifofi na halaye na kirki, to sau da yawa mutane suna makanta ga barinsu. To su ma haka abin da suka ce ma annabi Nuhu kenan. Na farko suka ce ma naraka illa basharan mithlana, kai ba ma ganin ka face mutum kamar mu. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna, kuma ba ma ganin waɗanda suka bi ka face waɗanda suke su wulaƙantattu ne a cikin mu, wato su ne 'yan baya, su ne ƙasƙantattu waɗanda ba komai ba. Domin wannan sunnar Allah ce cewa raunanan mutane su ne suke bin annabawa. In kun tuna a cikin karatunmu na Sahihul Bukhari mun karanta hadisin Ibn Abbas, kissar Hiraql da aka kai masa saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a kira masa Quraishu, wanda a cikin ya ce a kira masa Quraish da ya ji an ce sun zo Makka, sun zo ƙasarsa ta Iliya, a kira masa yayi musu tambaya akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wane ne yafi kusancin dangantaka da wannan mutumin wanda ya zo da saƙon annabci? Abu Sufyan ya ce shi ne, domin duk a cikin waɗanda suka je ba wanda yake kusancin alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irinsa shi irinsa, dan sun haɗa tattaɓa kunnensu guda ɗaya ne. Dukkaninsu ‘ya'yan Qusay ne. Su sun haɗu zuwa ga Abdu Shams, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Abdu Manaf, dukkaninsu ‘ya'yan Qusay. Saboda haka daga cikin tambayoyin da ya masa shine sai ya tambaye shi, ashrafun nasi ittaba'uhu am du'afa'uhum? Manyan mutane masu daraja a cikin al'umma su ne mabiyansa ko ko raunana? Sai ya ce raunana ne. Sai Hirakal ya ce hum atba'ur rusul, su ne mabiya annabawa, su ne mabiya annabawa waɗanda suke ba a ganin su komai. In aka zo in ba sa nan ba za a san ba sa nan ba, in sun zo ba za a san sun zo ba, in an yi taro ba za a ce ah ina wane, ina wane, ina wane, saboda ba a san su ba. In ba su zo ba ba za a ce ai ba mu ganka wajen taron kwana ba, ai ko ina nan, saboda shi ba wanda yake kula da shi. In ya zo ba a san ya zo ba, in bai zo ba ba a san bai zo ba. Amma da zai rantse ma Allah cewa Allah ka tabbatar da kaza, Allah zai tabbatar da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Da yawa daga cikin mutane Wanda yake ka gan shi budu-budu, in ya zo ƙofar mutane ma sai ga ana rufe ƙofa gare shi. Law aqsama ala Allah la abarra, da zai rantse ma Allah cewa Allah ka yi kaza, Allah zai yi wannan abu. Saboda babu wanda ya san inda Allah yake aje falalarsa sai shi. Bayi duk na Allah ne, kuma shi ne ya san ajiyar da ya yi akan kowa. To kaga nan suka kafa hujja da abu biyu, cewa shi annabi Nuhu ba su ga yana da wani abu da ya bashi fifiko a kansu ba, gashi ba mala'ika ba, ba aljan ba, ba mai iko irin na wato sarakuna ba, ba sarki ba, mutum ne kamar su. Mabiyansa ba mabiya ne masu ƙarfi ba, waɗanda suke za a ce Alhaji wane, Alhaji wane, Alhaji wane, shugaba wane, shugaba wance. Bal alladhina hum aradhiluna, al aradhil jam'u radhil ala khilaf al qiyas. Ar radhil shine al haqir, wulakantacce, wanda ba a damu da shi ba, wanda ake tattakawa. Yace su ne waɗanda suke binka, kuma su ma ɗin ya ce badiyar ra'ayi, wanda sun bi ka bisa rashin zurfin tunani, ai sun takaita da abin da yake shine zahirin ra'ayi, wato suna ji kawai sai suka bi, ba su tsaya, wato su suna nuna kan cewa su suna da rinjayen hankali domin su masu bincike ne. Ai sai ka tsaya ka auna, ka yi tunani, ka yi bincike kafin ka ce za ka yadda. Amma su waɗannan yaushe suke da wannan? Ana gaya musu kawai sai su faɗa, sai su bi. Akan wannan ne wannan sifa ta badiyar ra'ayi ɗin, gaggawa wajen bayan wajen gaskatawa. To wanda yake mai gani, mai ji, ana gaya masa, me zai sa shi yayi taraddudi? Ai wanda yake taraddudi, wanda yake kurma, wanda yake kuma makaho baya gani. Su sun gasa ganewa kan cewa su ne makafi, su ne kurame. Mathalul fariqaini kal a'ma wal asam. Shine a nan Annabi Ibn Kathir ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma da'autu ahadan ila al-islam illa kanat lahu kabwa ghayra Abi Bakr fa innahu lam yatala'tham. Babu wani wanda na kira shi zuwa ga musulunci sai yayi taraddudi, sai yayi dan tuntuɓe, yayi ya shiga ko kar ya shiga. Yace banda Abubakar, fa innahu lam yatala'tham, shi kan bai yi taraddudi ba, ina gaya masa yayi imani. Wato kowa sai ya auna, to haka ne, sai ya auna sannan sai ka gaya musulunta. Banda Abubakar, ana gaya masa shi lam yatala'tham, bai yi taraddudi ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan shaidar, ya masa wannan shaidar. To kun san Allah yana darajta mutum da sabiqa, wani abu da mutum ya yi tun da tun farko, sai Allah ya bi shi ta kallonsa da wannan, sai ya sanya masa arziki da ba zai taɓa taɓewa ba har abada. To yanzu wanda ya yi wannan a ce daga baya wai Allah ya canza ra'ayinsa ya mai da shi tsinanne kamar yadda tsinannun 'yan shi'a suke faɗa. Wai Allah ya yi bada'i, wato albada shi kansa kafirci ne. Allah wai ya gano cewa bai cancanci wannan matsayin ba. Shine aqidatul ba da da suke da ita. Da wannan matsayi na irin waɗannan bayan Allah suka samu abin da suka samu, da har a naɗa ƙasa Allah ya rubuta musu yardar Allah, kuma duk wanda yake yardajje ne wajen Allah ya nemi musu addu'a, Allah ya yarda da su. Ba mai tsine musu sai tsinanne. Wanda ka je yana la'anta su to shine la'ananne. Suna nan suna karanta wata addu'a, du'a'u sanamai Quraish, wai addu'ar gumakan Quraish guda biyu. Allahumma la'an sanamai Quraish wajibtaihima wa tagutaihima wa bintaihima, har zuwa ƙarshe suna karanta ta safe da yamma. Wai jibt, wato a sanamai Quraish in gumakan Quraish guda biyu su ne Abubakar da Umar. ‘Ya'yansu su biyu mata su ne Aisha da Hafsa. Suna wannan addu'ar. To in ba tsinanne ba wa zai wannan addu'ar? Allah ya kiyashe mu. Wa ma nara lakum alaina min fadl. Allah ya ci gaba da mana hikayar abin da suka faɗa. Mutanen Annabi Nuhu suka ce kuma ba ma ganin kuna da wata falala a kanmu, bal nadhunnukum kadhibin, bar mu dai muna tsammanin ku maƙaryata ne. Wato da Annabi Nuhu da waɗanda suka bi shi dukkaninsu suka dangana su ya zuwa ga ƙarya. Ba bisa me? Akwai wata hujja? Me je ce hujjar su? Wai shine ma nara lakum alaina min fadl, ba ma ganin wata falala gare ku akan mu. Dukkan falala Allah sai ka gani, musamman in Allah ya rufe maka zuciya baka ganin Abinda Allah ya fifita, wane ne yake darajta wanda Allah Maɗaukakin sarki ya darajta shi amma a duniya ƙasƙantacce ne, in ba wanda Allah ya buɗe basirarsa ba? Sau da yawa mutane me mu'amalarsu da mutane ‘yan uwansu, an girmama mutum, an girmama shi don abin hannunsa, don matsayinsa a duniya. Wane ne zaka ga ya girma mutum don matsayin da Allah ya bashi, don ibadarsa? Wanda ya san Allah ne, shi ne zai wannan. To saboda haka suna da hujja akan inkarin Annabi Nuhu don kan cewa ba su ga cewa yana da wata falala a kansu ba, ko su ne ba su gane falalar Allah ba ne, wanda yake shi ne hakika, su ne ba su san falalar ba. Babu masifa, babu masifa irin Allah ya yi mutum a zamanin annabi kuma Allah ya lulluɓe masa kasa gane falalar Allah a cikin wannan annabi, ya rinka ganin annabi kamar wani mutum ne adi kamar kowa. Shikenan wannan sifar tasa ta bashariya yake gani, baya gane kan cewa bambancin shine yuha ilayya, ana wahayi zuwa gare shi, sai ya ɗauke shi kamar sauran mutane. To kuma shi yasa Allah maɗaukaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana gargaɗi, ya ce kafa bil mar'i ithman an yahqira akahu al muslim, ya ishi mutum laifi ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi domin baka san matsayinsa ba. Yace attaqwa hahuna, ya nuni ga kirjinsa har sau uku. Taqwa a nan take, a zuciya take, ba wanda yake ganin ta sai wanda Allah ya buɗe basirarsa. To wanda yake kwa makaho kurma baya ganin wannan, wannan sai ya kai shi hatta annabawa yayi inkarin su. To kun ga illar mutanen annabi Nuhu kenan. Nan Allah ta'ala a farkon jumla ya ce faqala al mala'u, cewa wato sun yi mubadara da masa wannan raddin, da saƙon yana zuwa musu suka tabbatar wannan shine saƙon da abin da ya kunsa, nan da nan sai suka yi gaggawa da wannan. Shi yasa aka kawo fa, ba a ce qala al mala'u ba kamar yadda aka faɗa a suratul a'raf, domin a suratul a'raf ana maganar muhawara ne, amma nan da ake maganar tarihinsu sai aka faɗi cewar yayin da saƙo ya bayyana a gare su sun yi gaggawa wajen inkari. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki bai ba su tawfiki ba. Waɗanda suka yi gaggawa wajen ƙaryata annabawa su ne waɗanda Allah baya ba su tawfiki. Fama kanu liyu'minu bima kadzabu bihi min qabl, kamar yadda Allah ya faɗa mana a surat Yunus da muka karanta, da muka gama karatunta. Ba su kasance za su yi imani ba saboda ƙaryatawar da suka yi tun daga gabani. Wato farkon zuwan saƙo sai suka yi mubadara, suka yi gaggawa ya zuwa ga ƙaryata shi. Shi yasa a lokacin nan muka yi bayanin muhimmancin sallama ma sha'anin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ko baka fahimci hikimar ba, dan kakkai gaggawar inkari Allah ya toshe maka ƙofar tawfiki. Qala ya qaumi, sai annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, wanda a cikin wannan akwai mulatsafa, haka annabawa suke, suna da tausasawa wajen zance, ba masu tsanantawa ba ne ga kafirai wajen da'awa. Sabanin mutum zai yi da'awa ya ce to ya ku waɗanda yake ba abin da kuka sani sai ƙarya sai ƙarerake, ya ku ‘yan bida'a, ya ku ‘yan kaza. A'a, sai mun na mulatsafa, ya ku mutane na, wato ina tare da ku, kuna tare da ni, ɗan cikin ku ne ni, ɗan ku ne ni, waɗansun ku iyayena ne, waɗansun ku ƴaƴana ne, waɗansun ku ƙarnina ne, waɗansun ku yayyena ne. To haka ake son kowane mai wa'azi ya zamanto yana da mulatsafa. Kaga Fir'auna ma kansa an ce faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi, wanda yayi ma Allah abin da ya masa, amma Allah yake cewa kada ku damu da abin da ya mun, ku gaya masa magana mai taushi. Yace ara'aytum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, in na kasance akan hujja daga ubangijina, wa atani rahmatan min indihi, kuma ya bani wata rahama mai girma daga gare shi, shine annabci. Ma'anar wannan kamar yadda ya zo daga tafsirin malamai, annabci ita ce rahamar Allah daga wajensa. Fa ummiyat alaikum, sai aka rufe ta a gare ku. Ka gani, suka zamanto makafi, suka zamanto makafi, suna cikin fariƙin makafi din. Fa ummiyat alaikum, sai aka rufe ta a gare ku, ba ku ganta ba. Anulzimukumuha, za mu tilasta muku ne sai kun yadda da wannan rahamar, sai kun karɓi wannan rahamar bayan kuma ta rufe a gare ku kuna ganin ba ita bace. Wa antum laha karihun, alhali ku masu kiyayya ne a gare ta. Wato dukkan annabi baya tilasta wa mutanensa illa iyakaci ya bayyana hujja. Saboda haka kokarinsa wato ku gane hujjar da ta zo min daga Ubangiji na, Ku gane rahamar da Allah ya bani. Amma an rufe ta a gare ku, ba zan tilasta ku ba, alhali kuma kuna kinta. Wa ya qaumi, na'am, wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala, kuma ya mutane na bana tambayar ku kuɗi, wato ba duniya nake nema a wajen ku ba, saboda Allah ya san shi yayi mutum, ya san halinsa, ya san mutum, wato innal insana khuliqa halu'a idza massahu al-sharru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a. Mutum mai tsananin maƙone da kwaɗayi da riƙe da san abin hannunsa, idan sharri ya same shi ya fiye raki, ya fiye kwarmato. Idan alkhairi ya same shi kwange sai ya matse hannu, ba baya son kowa ma ya sani, kowa ma baya so ya sani, ko riga baya so ya canza don kada a gane cewa an ba shi garatutansa. Saboda kasan in gratuity ya zo ba sauran albashi, saboda haka kowa zai sa ido. Saboda haka yayin da aka bashi ko riga baya so ya canza don kada a sani. Wannan ɗabi'ar mutum ne. Illal musallin, sai masallata. Allah ya samu a cikinsu, sai masallata. To sai Allah ya ce, annabi Nuhu sai ya ce ba na tambayar ku kuɗi don kada ku ɗauka ma na zo in ɗora muku nauyi ne. Shi yasa dukkan annabawa suke faɗan wannan. In ajriya illa ala Allah, ladana yana wajen Allah. Ba ku isa ku biya ni ba, in ma biyan ne ba ku isa ba, sai Allah. Wa ma ana bi tsaridil ladina amanu, kuma ni ba mai koran waɗanda suka yi imani ba ne. Anan Allah madaukakin sarki ya ce ya yi musu, ya ce ya musu, ya baɗi cewa annabi Nuhu ya musu raddin cewa shi ba mai koran waɗanda suka yi imani ba ne, domin su suna cewa ya kori waɗanda suka yi imani, amma a nan wajen suna aibata waɗanda suka yi imani da kan cewa su ne mabiyansa, saboda su ƙananan mutane ne, ta ya za a yi su haɗu a cikin majalisi tare? Shine annabi Nuhu ya ce ni ba zan kore su ba. Innahum mulaqu rabbihim, su masu saduwa da ubangijinsu ne, walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai ni ina ganin ku mutane ne waɗanda suke jahilai, kuna jahilta, ba ku san wanda Allah ya masa falala ba, ba ku san cewa waɗannan su ne idan sun zo majalisi Allah yake ije azaba da zuwan su majalisi ba. Domin in suka zo majalisi sun zo ne su ambaci sunan Allah, in suna ambatan sunan Allah mala'iku za su zo wannan wajen. Saboda haka ku kun jahilci wannan. To wannan haka wato makiya annabawa abin da suka gada kenan. Kun ga haka suka zo suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sun ga waɗanda suke zuwa majalisinsa irin su Bilal ne bawa, su Ammar shi ma bawa, irin su Khubayb ibn al-Arat bako wanda yake ba ɗan gari ba, irin su Abdullahi ibn Mas'ud shi ma ɗan ƙanƙanin yaro, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas ƴan samari, duk da yake daga babban gida suke amma ƴan ƙanana ne sa'o'in ƴaƴansu. Kace in dai kana so ka ware mana majalisi mu ma mu zo sai ka mu ka keɓance da mu, kada mu ce za mu zo mu zauna mu haɗu tare da waɗannan, a musu waje daban, sannan mu kuma a mana waje daban, sannan muka zo sai a yi mana magana. Shine sai Allah ya ce wala ai musu VIP ba? VIP, wato akwai wa'azin VIP, akwai tafsirin VIP, akwai majalisar VIP. Ɗabi'ar makiya annabawa kenan, haka suka yi ma annabi Nuhu. Shine Allah ta'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala taqrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin wa kadhalika fatanna ba'dahum li ba'd ala ba'd wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alama bishakirin. Allah ce kada ka kori waɗanda suke kiran Ubangijinsu da yamma da safe suna neman yardar Allah. Ba ka da wani abu na babu wani abu na hisabinsu da yake kanka, babu wani abu na hisabinka da yake kansu. In ka kore su sai ka zamanto cikin azzalumai. Allah ya ce kamar haka ne muka fitini sashinsu da sashi domin su rinka cewa yanzu waɗannan su ne Allah ya fifita su, ya yi musu falala a kanmu. To sai Allah ya musu raddi, alaysa Allahu bi'alama bishakirin, ba Allah ne ya san masu godiyar Allah ba? Wa ya san abin da ke cikin zuciyar kowa in ba Allah ba? Saboda haka shi kuma Allah ba mazhari yake dubawa ba, zuciya yake dubawa. Allah ya san su ne masu godiya, sai ya sanya su su ne mabiya annabawansa. To nan shi ma annabi Nuhu ya musu, ya tiri numfashin su, ya ce ba zan kore su ba, za su haɗu da ubangijinsu. Shine kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in Wato sun haɗu da ubangijinsu, hisabinsu yana ga Allah. Shine dama abin da Allah ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Walakin ni ya ce ina ganin ku mutane ne jahilai. Na'am.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول إني ملك ولا أقول للذي تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Annabi Allah ta'ala ya ce wa ya qaumi man yansurni min Allah. Ya ce annabi Nuhu ya ce wa mutanensa kuma ya ku mutane na, wa zai taimake ni a wajen Allah in tarattuhum, in na kore su? Afala tadhakkarun, dan me ba kwa hankalta? Wato ku gane kan cewa ni ma fa bi nake, ni ma umarni aka bani daga Allah. Allah bai ce in kore su ba, in kore su wa zai taimake ni a wajen Allah? Ai da nake ce muku ku yi imani ku bauta ma Allah, ba ina nufin ku bauta mun ba ne, ba ni ne kullu fil kullu ba, ba ni ne komai bisa cikin komai ba, ba yi nake yanda na ga dama ba, ni kaina bin Allah nake. To idan na kore su Allah bai bani izini ba, wa zai taimake ni a wajen Allah? Wato kun ga shi haka annabawa suke. Annabawa koyaushe suna nuna ma mutanensu Allah, su ga girman Allah, ba suna nuna ma mutanensu kansu ba ne. Koyaushe wannan kissar takan zo cikin tunani yayin da mutum ya ga irin waɗannan mawaƙif ɗin. Kissar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da munafukai yayin da suka yayata, yayin da taguwarsa ta ɓata, aka yayata cewa yanzu wanda yake ce muku labari yana zuwa masa daga sama, ga taguwarsa ta ɓata, an nema an rasa, inda gaske ne wahayi na zuwa masa ba zai gaya muku inda take ba. Yanzu wace dama ce aka samu wanda za a nuna wanda munafunci da kafirci ya bayyana, ya samu kamar abin da yake ganin ya samu hujja, yana suna takama suna ganin sun samu wani abin faɗi. Babu mawkifi kamar wannan. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai nuna musu kansa ba, ya ce a ni kuke cewa ban san inda taguwa ta take ba, gashi a nemin wahayi daga sama, to ku je waje kaza za ku samu. Bai musu haka ba, sai ya ce ni ba na sanin gaibu sai abin da Allah ya sanar da ni, ba na sani na gaibu sai abin da Allah ya sanar da ni. Sai da ya nuna musu Allah cewa ba ni ne nake yi ba, Allah ne yake yi. Ya ce kuma taguwar da kuke faɗa ku je bayan waccan jar ƙasar za ku same ta. Aka je aka zo da ita. To kaga a lokacin nan me ya nuna musu? Sai ya nuna musu Allah, ba ya nuna musu kansa ba. To mu duk rigiman mu kenan, mu so muke mu nuna mutane kanmu, sai Allah ya ƙyale mu da kanmu. Da za mu nuna ma mutane Allah su girmama Allah, sai Allah ya ɗaukaka mu da ɗaukakar da ta zo daga Allah, ba ɗaukakar da muka je muka saya da kuɗinmu ba. Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa ban taɓa shiga majalisi ba na so na zamanto ni ne na fi kowa, ni kawai ake ji, magana ta kawai ake ji, sai Allah ya kaskantar da ni. Ban taɓa zuwa majalisi ba na so na ɓoye kaina, kada a san ni wane ne, kada a san wani abu na ilimi na, face Allah ya ɗaukaka ni a wannan. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kankan da kai ga Allah sai Allah ya ɗaukaka shi. To haka annabawa suka ɓoye kansu suka nuna Allah, sai Allah ya ɗaukaka su. Wa rafa'na laka dhikrak. Shi yasa cikin annabawa Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan. Ba a taɓa ambaton Allah sai an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin babu wanda ya kaskantar da kansa ya ɓoye kansa a wajen bayyana matsayin Allah irin manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. To sannan ya ce wala aqulu lakum indi khaza'inullah, ni ba ina gaya muku ba ne cewa taskokin Allah suna wajena. Wala a'lamul ghaib, ba kuma ina gaya muku cewa ni kuma ba ina sanin gaibu ba ne. Wala aqulu inni malak, ba kuma na ce muku ni mala'ika ne. Wala aqulu lil ladina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira, kuma ba ina ce muku, ba ina ce ma waɗanda idanunku suke tozarta su suke wulaƙanta su ba, lan yu'tiyahumullahu khaira, Allah ba zai ba su alkhairi ba.
Allahu a'lamu bima fi anfusihim. Allah ya fi kowa sanin da abin da ke cikin zukatansu. Inni idan lamina zalimin. Idan na gaya muku haka cewa Allah ba zai ba su alkhairi ba, a yayin nan na zamanto cikin azzalimai, domin na faɗa ma Allah magana ba tare da ilimi ba, wanda annabawa ba sa haka. Shi yasa amma ya ce a ƙaddara cewa na faɗa, to a lokacin nan sai na zamanto azzalimi. Kun ga waɗannan abubuwa annabi Nuhu farko tukuna ya kore ma kansa sifofin uluhiyya, sifar rububiyya, shine wato taskokin Allah suna wajensa, wato ya ba ma mutum arziki yanda yake so, kuma duk abin da yake so na duniya ya zamanto yana da shi, ko kuma ya yi da'awar ilimin gaibu, shi ma wannan rububiya ne. Ya kore ma kansa rububiya, sannan ya kore ma kansa cewa shi yana da sifar mala'ika, shi ba mutum ba ne, shi ya fi ƙarfin mutum. Kaga inda yana da sifar mala'ika, in ya zo da saƙon sai ya ce a wannan sai sa annabi, saboda sa annabi ai su ba mutane ba ne, mala'iku ne. Amma sai ya kora wannan, ya ce ni kuma wala ni ban ce mala'ika ba ne. Sannan kuma ya kore ma kansa da yin abin da Allah bai bashi izini ba, shine ya faɗi cewa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su su ne mabiya, cewa Allah ba zai ba su alkhairi ba. Ya ce Allah shine mafi sanin da abin da ke cikin zukatansu, kamar yadda muka karanta a cikin wannan ayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaysa Allahu bi a'lama bishakirin, ba Allah ne fi sanin da masu godiyar Allah ba. Ita ko godiya ga Allah a cikin zuci take, haƙiƙaninta a zuci take, alamunta ne suke bayyana a harshe da kuma a gaba. Na'am.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Qalu ya Nuhu. To bayan wannan nasiha da annabi Nuhu ya musu da wannan bayani, kun ga irin isa matuƙar annabawa wajen bayani, ba sa mallaka komai sai bayani da nasiha, ba faɗa, ba zagi, ba yaƙi, sai dai bayani da nasiha. Haka hanya annabawa take, ba faɗa ba zagi, cikin ruwan sanyi da bayanin hujja, wanda zai biya bi, wanda ba zai bi ba ruwansa. Bayan yi musu wannan bayani da isa matuƙa wajen bayanin hujja, sai suka ce ya qalu ya Nuhu, sai suka ce ya kai Nuhu, qad jadaltana, kayi mujadala da mu, fa aktharta jidalana, ka yawaita jidalinka tare da mu, fa atina bima ta'iduna, abin da kake mana alƙawarin zai zo, ka zo mana da shi, in kunta minas sadiqin, in ka kasance daga cikin masu gaskiya. To wannan shine lokacin da wato mutanen annabawa suke cewa sawa'un alaina aw azta am lam takun minal wa'idin, daidai ne kai wa'azin ko baka yi wa'azin ba, duk daidai ne. Kamar yadda mutanen Annabi Musa suka ce mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin, duk irin ayar da ka zo mana da ita dan kai mana sihiri ba za mu imani ba. To a lokacin nan ne annabawa sai su bakarara, sai su mugunyar addu'a akan mutanensu cewa Allah ka halakar da azzalumai, Allah ka halakar da azzalumai. Yawanci haka annabawa suke yi. Addu'a da annabi sallallahu alaihi wasallam ita bai yi ba kenan, ya ce shi ya aje tasa ta zamanto shafa'a ranar alkiyama. Kowane annabi yana da wannan addu'ar guda ɗaya, shi ya aje tasa ya ce sai ranar alkiyama ita ce shafa'arsa ga al'ummarsa, ya keɓance ta ga al'ummarsa. Duk wanda ya mutu bai yi shirka da Allah ba zai samu wannan shafa'a, sai wanda ya ƙaryata ta, sai wanda bai yadda da ita ba, ‘yan mu'tazila da ba su yadda da ita ba, da ‘yan ƙur'aniyun da ba su yadda da ita ba. To su kan wanda bai yadda da ita ba ina zai same ta? Bai yadda akwai ta ba. To wannan haka mutanen annabi Nuhu suka ce.
Fa'atina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kai mana alkawari kake ba mu tsoron zai zo, zai zo, to ka zo da shi in kunta minas sadiqin, in kai kana daga cikin masu gaskiya. Wato wannan shine a ijazi, suna so su gagarar da annabi, su ce in ka isa ka zo. Kenan kun ga tsoron, ba su ji tsoron Allah ba, ba su ga idan su basirar su bata buɗe ba, kunnuwan su ba su ji ba. Qala, sai annabi Nuhu ya ce inna ma ya'tikum bihi Allah, ai Allah shine kadai mai zuwa muku da shi in sha'a, in ya so. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba masu gagararsa ba ne. Wato ni ina da wannan sanin, ku ba za ku gagare shi ba. Wato wannan ya nuna cewar ko da Allah ya hukunta cewar zai ma mutane azaba, a hannunsa yake, in ya so ya zo da ita, in ya so ba zai zo da ita ba. Ya jarabci annabin. Akwai annabin da aka aiko shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale shi har ya mutu bai ga abin da ya samu mutanen nasa ba. Akwai annabin da ya zo ya gama ga baki ɗaya ba wanda ya yarda da shi, kuma yana nan da annabcin nasa, kuma ya mutu da annabcin nasa a cikin salihan bayi na Allah. Saboda haka abin a hannun Allah yake. To kuma annabawa abin da suke nuna mutanen su kenan, don su san cewa sha'anin ba a hannunsu yake ba, ba su ne Allah ba, Allah shine Allah. Ya tabbatar musu da cewa ma antum bi mu'jizin, kamar yadda muke cewa ɗaya daga cikin abin da wannan surar ta kunsa don ta tabbatar ma da kafirai cewa su ba za su gagara Allah ba. To haka annabi Nuhu ya nanata wa mutanensa, ba za ku gagara Allah ba. Wala yanfa'ukum nushi, nasihata ba za ta amfane ku ba, in aradtu an ansaha lakum, in na yi nufin na yi nasiha a gare ku, in kana Allahu yuridu an yughyikum, idan dai Allah yayi nufin ya batar da ku. In Allah yayi nufin ba ku da tawfiki, to duk irin nasiha da ne ba za ta amfane ku ba. Kun ga wannan ya sanar da su wannan haƙiƙar na wato iradar Allah jalla wa'ala, da kan cewar Allah shine kaɗai yake da nufi, kuma abin da Allah ya nufa shine kaɗai yake afkuwa. Wanda mujibin wannan saninta ga mumini shine ya sanya shi ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah cewa shirya fa a hannun Allah take. Idan Allah bai shirye ka ba, ba za ka shiryu ba. Duk nasihar da ake maka, duk karatun alkur'anin da ake maka, in Allah bai shirye ka ba, ba za ka shiryu ba. Wannan sai sa ka ji tsoron Allah, ka razana, ka zabura zuwa ga Allah, ka nemi fakewa da shi don ya shirye ka, saboda komai a hannunsa yake, komai nasa ne. Ya ce huwa rabbukum, Allah shine Ubangijinku ba ni ba, shi shine kaɗai Ubangijinku. Shine fa'idar kawo ta da jumla ismiya, shi Allah shine Ubangijinku ba wani ba, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ake mayar da ku. Sannan ya hukunci a gare ku, hukuncin ba nawa ba ne, hukuncin nasa ne. To jama'a ku duba ku ga yadda annabawa suke nuna mutane Allah, domin sanin Allah shine mabudin dukkan rabauta. Sanin Allah da sanin kai bawa ne, Allah shine Ubangiji kuma shine mai komai da komai, kuma shine mai tasarrufi a kanka gabaki ɗayanka, baka da wani abu sai shi. Nufinsa shine nufi, ba nufin wani ba. Ikonsa shine iko, ba ikon wani ba. Yinsa shine yi, ba yin wani ba. Kuma gare shi za a mai da kai, ba wajen wani za a mai da kai ba. Sanin wannan da kullun ka rinka musahabarsa shine gaskiyar imani, shine yaƙini, shine idan wannan ya samu to mutum ya samu. Idan kuma wannan bai samu ba to shine kamar yadda ake cewa babu nasu sai nasu nasu. To wannan ita ce nasihar annabawa. Shi yasa kun ga a cikin suratul Araf me Allah ya ce ma Allah ya ce a cikin annabi Nuhu a yayin da ya zo ma mutanensa, qad ablagtukum risalata yake cewa wa ansahu lakum wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Nayi nasiha a gare ku kuma na san abin da ba ku sani ba daga Allah. Wannan ita ce matuƙa isa matuƙa wajen nasiha. Ma'anan nasiha shine wato gaya zaɓin abin da yake shine mafi alkhairi ga mutane. Haka annabawa suke, sun yi tacewar abin da ya fi alkhairi gare su su kaddamar ga su. To haka ake so mu koyi da annabawa, mu zamanto masu nasiha ga al'umma, masu nufin alkhairi ga kowa, ga kowane musulmi kai nufin alkhairi a gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a tafarkin su, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da su a cikin aljanna. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.